والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا واشي gari na ashirin da nawa ne? 24 ko? Mun shiga 24 ga watan Ramadan, hijira 1444, 15 ga watan 4, 2023. Sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi khalaqa samawati wal ard waja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mara farko da ƙarshe da iyaka, bisa ni'ima da ya mana ta addinin musulunci da Allah ya mu musulmi. Mun gode wa Allah da ya mu musulmi. Mun gode wa Allah da ya mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya siffanta ta da siffofi guda uku, yace kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Dan mun gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu har muka riski wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan Ramadana, wanda Allah ta'ala ya mana ni'imomi da baiwa iri-iri a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Daga ciki an saukar da Alkur'ani a cikinsa, a cikinsa akwai daren Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Hizba, tarihin Hizba a jihar Gombe yana komawa tun shekara ta 2001, lokacin da muka kafa kwamiti na neman tabbatar da shari'ar musulunci wacce aka fara aiwatarwa a jihar Zamfara. Daga nan abu ya fantsama zuwa jihohi har aka kafa Hizba a jihohi guda 12. Jihohi 12 suka kafa hukumar Hizba. A ƙarshe wasu jihohin sun karɓi Hizba ta zama wani ɓangare na gwamnati. A wasu jihohin kuma Hizba ta ci gaba da zama a matsayinta na Hizba mai zaman kanta kamar yadda sauran ƙungiyoyin agaji suke. Kusan babu wata ƙungiya a Najeriya ta addini babba wacce ba ta da 'yan agaji masu sa uniform. Duk ƙungiyoyin Najeriya kaf suna da uniform. Ba ma wato iya ƙungiyoyi ba, wasu har masallatai ma za ga suna yi wa 'yan agajin masallatan don su kula da dukiyar mutane da tsaro da daidaita sahu, akan yi musu uniform. A jihohin da Hizba ta koma wato wani ɓangare na gwamnati, akwai ita kanta jihar Zamfaran, akwai jihar Kano, akwai jihar Bauchi, akwai kuma guraren da an sa su a tsarin amma kuma ba su yi ƙarfi ba. Daga ci akwai jihar Sokoto, akwai jihar Kebbi da makamantansu. Muna da jihohi da jihar Kaduna, da jihar Niger, da jihar Gombe, da jihar Bauchi, da jihar Yobe, da jihar Maiduguri, da Jigawa, nan ma akwai hukuma ta shiga aikin Hizba. Akwai Kano, akwai Katsina, akwai Zamfara, akwai Kebbi, akwai Sokoto, akwai Niger, Waɗannan dai su ne jihohin da nake iya tunawa 12 waɗanda Hisba take motsi. A jihohin da Hisba ta koma ƙarƙashin gwamnati shine wani gurin an maida ita Hisba Commission, wani gurin Hisba Board, wani gurin kuma Hisba ta zama wani ɓangare ne na Shari'a Commission, wani gurin a matsayin kwamiti da makamantansu. Ya dangana ga irin yadda aka busa mata rai da irin goyon bayan da gwamnati ta bayar da kuma irin yadda wato aka ɗauki Hisban da mahimmanci. To gaskiya dukkan jihohin nan guda 12, har wasu jihohin ma da gwamnati ce take ɗaukar nauyin Hisba, da wuya ka samu 'yan Hisba adadinsu ya kai wannan yawan da ake da shi a Gombe. Da haka abin ya ban mamaki, waccan shekara na ji ko 3,000 aka ce da wani abu, yanzu an tafi 7,000. Kada 'yan Hisban, kada duk Gombe gaba ɗaya su shiga Hisba ba. In tafiya ta tafiya nan gaba sai ka ga in ka shigo Gombe kowa da uniform ɗin Hisba. Domin daga 3,000 an koma 7,000, nan shekara mai zuwa aka sake samun 7,000, kaga aka wayi gari dama mutanen jihar miliyan nawa ne. Kaga sai a wayi gari kowa ya zama ɗan Hisba, da mata da maza da yara da dattijai. Kuma dama abin da ake so kenan, ko da baka da uniform ka zama ɗan Hisba a zuciyarka, ka zama ɗan Hisba a aikinka, ka zama ɗan Hisba a rayuwarka. Malamai suna kafa wa Hisba hujja da cewa Hisba ta fara tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam cikin ayoyi da hadisai wanda ya karantar da mu akwai maganan Hisba. Daga ciki akwai ayoyi guda 23 a cikin Alkur'ani da suka yi umarni da a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna. Mutane sun tashi bayanin Hisba sukan kafa hujja da waɗannan ayoyi. Daga ciki akwai ayar da na karanta mana, kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Waɗannan duk suna cikin ayoyi da ake kafa hujja da su akan waltakum minkum ummatun, da kuma allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. Waɗannan ayoyi na gaya muku guda 23, amma waɗannan su ne aka fi kafa hujja da su akan cewa Hisba ta samo asali daga Allah da ya ba da umarni a yi umarni da kyakkyawa a kuma yi hani da mummuna. Da kuma aya guda ɗaya tak a cikin suratul Tauba da Allah ya zargi munafukai. Cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Su munafikai sai Allah ya akasta sifarsu, ya ce shi munafiki suna umarni ne munafikai bil munkari, abin da Allah ya hana to shi suke cewa ayi, wa yanhauna 'anil ma'ruf, sannan abin da Allah ya ce ayi su suke cewa a hana. Kenan wanda ya ɗauki sifar munafikai shine wanda duk abin tsiya da shi ake kafawa, da shi ake yi, da shi ake samun goyon baya, ko da kuɗinsa, ko da lokacinsa, ko da taimakonsa, ko da yardarsa, ko da amincewarsa, ko da kafawarsa. Duk wanda yake kafa abin tsiya kuma yaƙi abin arziki, Allah ya ce munafiki ne. Almunafiquna wal munafiqatu, munafikai maza da munafikai mata. Kamar yadda ce ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, da muminai maza da muminai mata. Nan kuma sai ya ce da munafikai maza da munafikai mata. Kun ga a nan munafikai maza, munafikai mata, muminai maza, muminai mata. To da ya sifanta sai ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Amma da ya zo kan mu'minai sai ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Su munafikai ba soyayya, ba ƙauna, ba haɗin kai, babu fatan alheri. Sai Allah ya ce ba'dhuhum min ba'd. Su ko ya ce ba'dhuhum awliya'u ba'd. Sai ya ce ya'muruna bil munkari, wannan sai ya ce ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari, wannan ko wa ya'muruna bil munkari.
Sai Allah ya ci gaba da sifatu mai wa yuqimuna salata wa yutuna zakata, sai ce wa yaqbiduna aydiyahum, ba sa taimako, duk aikin kirki ba hannunsu a ciki, suna danƙe hannunsu wajen ba da gudunmawa, suna danƙe hannunsu wajen aikin kirki. Waɗancan sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, su ko munafikai sai ce ba'dhu bima ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbidu nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Munafikai su ne fasikai. Kun ga ashe wannan sifa ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ita ce aikin hizba. Haka muka ɗauki hadisin Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Wannan su ne matakan aikin hizba guda uku. In kun ga abin ƙi a shari'a, to ku yi ƙoƙarin canza shi da hannu, wannan sai idan gwamnati ta amince. Jihohin da hizba ba ta zama ƙarƙashin gwamnati ba, ba su samu wannan matakin na farko ba. Yanzu kamar yadda 'yan hizba za su tara mota a Kano su ƙwace giya, ko a Bauchi ko a Zamfara ko a Jigawa, to ɗan hizba Gombe shi ma ba zai ce bari ni ma in yunƙuri in tara motar giya ba. Kai ba ka da wannan ikon, sai gwamnati ta baka lasisi tukuna. Kamar da shi ma mai giya yana da lasisi, to kai shi kai sai ka samu lasisin hana shan giya, kamar da shi kuma yake da lasisin sai da giya. In baka samu wannan lasisin ba, ka tare motar giya, to za a kai ka kotu ne. In an kai ka kotu, alkali ya ɗaure ka saboda ka tare giya, ka je ka zaman fursun, kuma ba za mu fito da kai ba, duk da giya ka tare, amma saboda ba ka da wannan power da wannan damar na kai wannan aikin. Amma za ka iya wa'azi, jama'a a daina shan giya ba kyau, a daina sata ba kyau, a daina zina ba kyau, a daina ƙarya. Za ka ita wa'azi a matsayinka na mai lasisin yin wa'azi. Sannan ka ga wani abin ya fi ƙarfinka, za ka ƙi shi a zuciya, ka ce kai tur da wannan abu, bari mu tashi mu bar gurin. Wannan matakan guda biyu, duk inda hizba ba ƙarƙashin gwamnati take ba, to iya damar su guda biyu ce ba guda uku ba. Amma inda hizba take da ɓangaren gwamnati, to shine ake da operation department. Wannan operation department su ne za su je su tsara yadda za su wa mutane wa'azi, kuma in sun ga masu zaman banza su danƙe su, su kai su kotu, alƙali ya kulle su. In sun ga ana shaye-shaye su wa mutane nasiha, in sun ƙi su kama su, su kai su gwamnati ta hukunta su, saboda alƙali ya san suna aiki tare da wannan. Sannan Malam Mawardi a cikin Al-Ahkamus Sultaniya ya yi ta'arifin hizba da cewa huwa al'amur bil ma'rufi idza zahara tarkuhu wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu. Abin da ake kira hizba, yin umarni da kyakkyawan aiki idan ya bayyana ba a yi, sai ya bayyana. Wan nahyu anil munkari idza zahara, idan ya bayyana, idan abin ki ya bayyana, abin kyau ya ɓuya, to a nan ne hizba take aiki. Abin da ya ɓuya, ɗan hizba ba shi da dama ya je yana bincika mutane mai suke yi, ba ruwanka, sai sun yi a fili sai kai musu nasiha. Iza zahara tarkuhu, iza zahara fi'luhu. Mummuna in ya bayyana ana yi, kyakkyawa in ya bayyana ba a yi, to sai a kira mutane zuwa ga kyakkyawan, sai a yi musu faɗakarwa akan mummunan. Wannan yana cikin mahimman ayyukan hizba. To sannan ɗan hizba da zai aikin hizba, ko mace ko namiji, yana buƙatar siffofi guda biyar. Su ne muhimman topic ɗinmu, kowa ya riƙe su. In dai ka san ba za ka cika siffofin nan biyar ba, to ka aje mana uniform ɗinmu, ka san da dare ya maka. Saboda in ba haka ba, wannan 3,000 gaba ɗaya wani zai iya laifi ƙwaya ɗaya ya jawo duk a zage mu. A ce kun ganta ta sa uniform wai ta hizba, ashe duk haka suke, maƙaryaciya, maciya amana, na bata kuɗi na ta cinye, ta mun ƙarya, kuma ta ce hizba ce. Wata sai ta ce duk haka suke, kin ja mana Allah isa kuma kanki. Ko kuma kai matashi ka sa uniform ɗin hizba, kana tela, mutum ya baka kai masa ɗinki, an samu ragowar yaji ka cinye, ko ka masa alƙawari ya zo karɓi kayan sallarsa, ya zo bai cika ba. Ko kuma kai ɗan hizba ne kuma kana yin aski, kana aske gemu, sai ka ce no aske gemu, ni ɗan hizba ne mai yin kwaskwas, amma no aske gemu. Ko kai ɗan hizba ne makaniki, mutum ya baka aiki ka yi masa kwange, kuma ya ganka gobe da uniform ɗin hizba a kana aikin hizba, sai ce ka gan shi ko? Ni na ɗauka ɗan hizba wani waliyin Allah ne.
Kaga ya zo ya cuce ni. Wani sai ya ce dama baya son mu, sai ya ce da haka suke, ka ja mana zagi kuma kai baka kyauta ba. So na sha gaya wa 'yan hizba cewa kowane ɗan hizba ɗaya wakilinmu ne gaba ɗaya, yana representing ɗinmu mu duka. In yi abin kirki duk za a yabe mu, in yi abin tsiya duk za a zage mu, a ce haka muke, tare da ba kuma haka muke ba. A kowane organization ana samun mutanen kirki, ana samun masu kuskure masu, amma kuma kai da ka sa uniform kai na ka yafi zafi. Da malamai da 'yan hizba kuskurensu ba su sauran jama'a ba ne. Mutum zai iya yin abin da ya ga dama in ba shi da uniform, amma da ka sa uniform to fa yanzu kana nufin na fa gyaru ne. A'a, yanzu na zama salih muslih. Me ma'anan salih muslih? Ni gyararre ne daidai gwargwado, ba wai ma'asumi ba. Sannan ko muslih, in na ga ana wata barna zan iya gyarawa. Amma in ya zama kai da ka sa uniform ɗin hizba ba a ga ɗabi'a mai kyau daga gare ka ba, lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Yanzu ku dinga umarni jama'a ayi kaza a bar kaza. To wannan siffofin guda biyar da zan karanto mana su ne ainihin madara ginshiki na aikin hizba. To da haka kowa ya riƙe su da kyau, ya tilawarsu, ya haddace su, kamar yadda kowace ƙungiya tana da code, da ka tambayi mutum code ɗinsa zai faɗa maka nan take da gudu. To haka da an tambaye ka me rukunan aikin hizba, zaka jero su farar a jere. So da haka su ne kwamanda ya gaya mana. Na farko shine ɗan hizba ya zama yana tsoron Allah. Babban sifa da ake so ga ɗan hizba ya zama ɗan hizba ne mai tsoron Allah. Kuma jiya a wajen karatu na fassara mana tsoron Allah cewa shine fi'ilul awamir wajtinabun nawahi washukru ala ni'ima was-sabru ala al-masa'ib wan nadamu ba'da zambi wat tawbati wal istighfar. Abinda ake kira umarni a tsoron Allah a kalma ce mai faɗi, amma ƙarƙashinta akwai abubuwa guda biyar. Amma ka ce tsoron Allah ka faɗa a dunkule, amma ce to yi bayanin me tsoron Allah, sai ka ce yawwa, tsoron Allah yana nufin yi na yi, bari na bari. Idan Allah ya baka ka yi godiya, in baka samu ba ka yi haƙuri, in ka yi laifi nan da nan ka tuba ka yi istighfari. Shine tsoron Allah. Mai tsoron Allah ba zai gane wannan laifi ba ne kuma ya ci gaba da yi. Mai tsoron Allah ba za a bashi abu bai ce ya gode ba. Mai tsoron Allah ba za a zarabce shi ya ƙi haƙuri ba. Mai tsoron Allah ba za a bashi doka ya yi ƙi ba. Ba za a hana shi ya ƙi hannuwa ba kuma ya ce yana tsoron Allah. Waɗannan abubuwan guda biyar a nan mutane suka fi saurin faɗuwa. Wani za ka ga matsalarsa baya so a sa shi, in an sa shi ko ba zai ba, ko ba zai yadda aka ce ba. Wani baya son a hana shi, in an hana shi ba zai hannu ba, ko ba zai hannu yadda ya kamata ba. Wani matsalarsa in an bashi baya godiya, kullum a cikin renuwa yake, tun daga Allah tsakaninsa da Allah ma yana renawa, balle tsakaninsa da mutane. Wani matsalarsa ba shi da haƙuri, haƙurin bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙurin jure ƙaddara mai raɗaɗi, ba shi da haƙuri, wanda za mu ji wannan yana cikin sifofin. To da haka ɗan hizba ya zama mai tsoron Allah. Wannan shine sifa ta farko. Zama kana kiyaye dokokin Allah, kakka yi abin da zaka zubar wa da kanka mutunci, ka zubar wa da uniform ɗinka mutunci, kakka yi wannan. Wannan ita ce sifa ta farko. Ayoyin Alƙur'ani sama da 300 su suka yi kira da taƙawa. Mun ga Alƙur'ani gaba ɗaya Allah ya ce hudan lil muttaqina. Ana buɗe zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqina. Shari'a ne ga masu tsoron Allah. Ita ce wasiya Allah, wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qabl wa iyyakum an ittaqullah. Ina umarta ku ji tsoron Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Saboda ka ittaqillah haisu ma kunt. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Ko ina kake ka ji tsoron Allah. Da aljanna da abin da ke cikinta duka Allah ya ce ya tanada ta ne uiddat lil muttaqin. An yi tanadinta ga masu tsoron Allah. Saboda haka sifa farko dan hizba ka zama mai tsoron Allah. Sannan sifa ta biyu, neman ilimi. Dan hizba ba zai zauna jahili ba. Saboda jahilci yana lalata duk wani abu mai kyau.
Kuma yana tabbatar da wani abu barna. Shi yasa Sheikh Usaimin ya ta'arifin ilimin cewa huwa idraku shay ala ma huwa alaihi fil waqi, ka gane abu yadda yake shine ilimi. Allah ta'ala a cikin Alqur'ani mai girma, aya farko da ya fara sokawa ca yi ayi mai iqra'a, a tashi a je makaranta. Ba yadda za a kina da ƙiwuyar karatu ko kana da ƙiwuyar karatu kuma kana son aikin hizba. Duk fannin da ka kama in kana ɗan hizba ka ƙure shi. In boko kake ƙure, in karatun addini kake ƙure, in sana'a ce ƙure. Har a wayi gari nan gaba duk abin da muke so akwai ɗan hizba likita, akwai ɗan hizba injiniya, akwai ɗan hizba lauya, akwai ɗan hizba kowane fanni. Hafizan Qur'ani ku gasu nan barjak, hafizan Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawud ga su nan barjak a cikin hizba. Masu wa'azi ga nan da su barjak, mata da maza, saboda an samu an koshi da ilimi. Akwai darussa da 'yan hizba suke da hadda, wanda a wannan ɓangaren mu sai da muka tilasta 'yan hizba kowa sai ya haddace akalla 40 hadith. Kana ɗan hizba ba hadisi 40 a kanka, ko baka haddace ba dai a ce hadisi 40 ɗin nan da an faɗe su zaka iya tuno inda suke kuma zaka iya gane ma'anarsu. Hadisi 40 shi muka tilasta duk ɗan hizba sai ya haddace hadisi 40. 40 hadith kowane ɗan hizba ya haddace wannan a ɓangaren hadisi. A ɓangaren fikihu kuma aka ce kowane ɗan hizba sai ya yi ahalari da Ashmawi da risala, mafi ƙaranci a yi har a kai risala ɓangaren fikihu. Ɓangaren tauhidi aka ce ɗan hizba iya al'usulus salasa da kitabu tauhid a ɓangaren tauhidi. A ɓangaren abin da ya shafi kuma azkar da addu'o'i, ɗan hizba ya haddace ko ya iya Hisnul Muslim, Hisnul Muslim, addu'o'i da azkar. A ɓangaren Ƙur'ani ɗan hizba ya haddace aƙalla daga amma zuwa nasi, aƙalla ɗan hizba yana da izu 2, daga nan kuma ya sauke na wajibi sai ya ci gaba da neman ilimi. Amma dai biyun nan aƙalla ɗan hizba a ce zai iya karanta daga amma zuwa nasi, zai iya kawo hadisi 40. Ya karanta waɗannan tafai guda biyu wanda duka za a iya gama su a wata 6 ma aka ba 'yan hizba assignment ɗin kuma suka gama a wata 6. Ɓangaren abin da ya shafi wato sauran fannoni duka aka sa 'yan hizba ƙananan littattafai waɗanda bai wuce shafi 30 40 ba wanda za a iya gama su a lokaci ƙanƙani. Har da ɓangaren ƙira'atul rashida, ɓangaren larabci da annahawul wadih. Duk wannan saboda a sama ɗan hizba aƙal ilimi, kuma aƙalla ɗan hizba ya zama ta ɓangaren boko yana da primary certificate, kuma sannan ya ci gaba da karatunsa na secondary, ko kuma a ce yana wani institution, kai ko yaƙi da jahilci ne a ce ɗan hizba ya shiga dai yana karatu, kada ya zauna haka kawai. Inda ku ake darussa da karatu, mafi yawa 'yan hizba za ga su fa ba karatun suke ji ba, suna can suna kula da dukiyar mutane da tsara su. Saboda haka ya kamata a ce akwai darasi khas na 'yan hizba wanda duk sati za a haɗu a yi karatu. Karatun 'yan hizba ne, malami 'yan hizba za su gayyato su taru ya zo ya dinga biya musu nasu karatun. Amma ba haka ba sai ka zama kai ana ci ana ta karatu kana kula da dukiyar mutane, sai zama kai baka amfana da karatun ba, sai dai ladan da ka samu na Daidaita Sahu. To dole ya zama akwai darasi khas, wani keɓantaccen darasi da ake wa 'yan hizba nasu na ƙashin kansu, wanda za a yi musu sharhin waɗannan abubuwa a ɓangarori daban-daban, ko a samar da guda ɗaya ko a yi shi a zone-zone. Haka wannan shine wato sifa ta biyu bayan tsoron Allah, mutum ya zama ya yi ilimi. Ilimin nan kuma ya haɗa haɗa ilimin sanin aikin hizban da makamar sanin aiki, wanda kullum za a yi ta yin training na jiki da training na ruhi. Ya zama ta ɓangaren ruhi a karanta da 'yan hizba abubuwan da za su gina musu ruhi na ibada da tsayuwar dare da sallah da nafulfuli. Aƙalla waɗannan abubuwa 12 a kullum ɗan hizba ta ɓangaren gina ruhi ya zama yana aiwatar da waɗannan ibadu guda 12 a kullum. 6 sun shafi sallah, Shida sun safi zikiri da karatun Ƙur'ani. Ta ɓangaren sallah, kada a samu ɗan hizba baya zuwa sallar jami'i. Wannan shi ma suka ne ga gare ka. A ce kai matashi ne ɗan hizba, kullum za ka sa uniform, amma ba a ganin ka a masallaci kana sallah. Ka kashe hizba yi. Mutanen gwagwu su ce wannan ɗan hizba fa ba ganin sa a sallah. Ka kashe mu. Saboda babban abin da muke cewa a yi bayan tauhidi shine sallah. Don baka zuwa sallah ka kashe hizba a unguwarku ko a layinku ko a unguwarku. A ce waye wannan ɗan hizba? Kai kana zuwa sallah? Da sun da kai ce yes sir, yes sir ko yes sir ko no sir. A matsala ne. So da aka duk ɗan hizba inda aka kira sallah, ta nan za a gane kai kantinka na ɗan hizba ne, ko shagonka ko shop ɗinka ko yaranka da suke ƙarƙashin ka 'yan hizba ne. Da an ce Allahu akbar ka ce a tsaye da aiki a tafi a yi sallah. In makkannahum fil ardi aqamus sala, na ba su iko suna tsaye da sallah. So da aka sallah shine abu na farko da zai bayyana ɗan hizba ta farilla. Sannan na biyu rawatib. Abin da ake kira rawatib, salloli da ake yi kafin farilla da bayan farilla. Waɗannan salloli na kafin farilla da bayan farilla suna cikin salloli da ake so mutum ya yi raka'a 12 ne, a wata ruwayar raka'a 10. Biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha, sai kuma biyu kafin asuba, raka'atul fajri. Waɗannan in dai ba a halin tafiya kake ba, ana son ka kiyaye su. Su ake kira rawatib, suna ƙarawa imani ƙarfi. Waɗannan sallolin da suke ƙunshi a jikin farilla. A ruwayar na Ummu Salama ta zo da raka'a 12, cewa idan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya riƙe su yake yin su akan lokaci a jam'i, babu abin da zai, wato in an zo lahira za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8 ya zaɓi hanyar da yake so ya shiga. 4 kafin azhar, 2 bayan azhar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba, raka'a 12 kenan. Wannan in dai ba a halin tafiya kake ba, dan hizba ka dinga yin waɗannan 12. Sannan sallar duha ita ce ta uku, sallar duha ko da raka'a 2 ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ya zo hadisi kudisi, Allah ta'ala ya ce wa zai raka'a 4 da hantsi, ni kuma in tsare shi har zuwa faduwar rana. Kenan wannan sallar tana ba mutum gadi da kariya. Raka'a 4 na sallar hantsi, sallar duha, ta ɓangaren gina ruhi ke. Sannan shafi'i da wutiri, ka dinga yin shafi'i da wutiri, domin a duk nafilfili ba wanda ya kai ƙarfin wutiri. Shi kuma wutiri ba a son a yi shi kaɗai, an fi son a haɗa shi da wato shafi'i, sai ka shafi'i da wutiri. Sannan ƙiyamun layl, min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak. Qiyamul layl ko raka'a kaɗan ne mutum ya dinga yin qiyamul layl, ko a farkon dare ko a ƙarshen dare. Wani wani aiki in tafiya ta yi tafiya, waɗannan ayyukan su suke gina ruhin mutum. In ba haka ba da kanka zaka ce ga uniform ɗinku na fita, ta ina za ka ce to ni ne na rasa inda za ni, amma na gaji. Aikin Allah idan ba a haɗa shi da imani gajiya ake yi. Saboda aikin da ba albashi, aikin da ba na yabo ba ne sosai, ba kowa ne zai yabe ka ba. To kaga dole wata rana da kanka zaka gaji ka ajiye. Saboda haka shi yasa yake buƙatar ya zama cewa mutum ya gina ruhinsa ta wannan ɓangaren ibada. Sannan karatun Alƙur'ani aƙalla izu 2 kullum. Azkarus sabahi wal masa, zikirin safe da yamma domin neman kariya da neman tsari da neman yarda Allah. Azkar na shiga gida da fita, azkar na shiga masallaci da fita, azkar na shiga banɗaki da fita, azkar na kwanciya da tashi, azkar na bayan sallolin farilla, azkar na cin abinci da shan ruwa da gamawa. Waɗannan azkar ɗin suna ƙarawa mutum ƙarfin imani, suna ba shi kariya daga Iblis. Kai da zaka yaƙi Iblis na fili da na ɓoye, kuma kai ma ka zama Iblis, ko ka bari Iblis ya rinjaye ka, kaga ba maganar yaƙi kenan. Kakkata wani malami da ya je ruƙa, shike su biyu suka je ruƙan, sai mai ruƙan ya ce masa ya riƙe masa wanda za a wa ruƙan. Da ya riƙe, da aka fara karanta aya, shi wanda ya riƙe ɗin shi sai nasa aljanin ya tashi. Yanzu aka saki kwastoman, aka koma kan ɗan rakiya, shi da suka zo su kori aljini, ashe shi ma akwai aljini a jikinsa. To kai baka kori naka ba, ka kuma ka zo ka kori na wani. To kun ga ashe kenan kai ma kana buƙatar ka kintsa, ka shirya da wannan ayyukan.
Da maka yadda na gaya muku siffofin nan guda biyar na matashi suna cikin abin da kai ɗan hizba ma kai fi kamata da waɗannan siffofi guda biyar. Na faɗa a wajen karatu cewa alamar lalacewar matashi abu biyar ne, ko? Na farko, in baya zuwa sallar jam'i. Na biyu, in baya neman ilimi. Na uku, in ba shi da sana'a. Na huɗu, in baya kyautata wa iyayensa. Na biyar, idan yana shaye-shaye. Kaga ba za ga ɗan hizba yana zuƙa ba fa. In ka riga ka shigo hizba, magana zuƙa fa ta ƙare. In baka taɓa yi ba, kakka yi. In kana yi, ka daina. In baka fara ba, kakka fara. Da ka ɗan hizba ba shi ba zuƙe-zuƙe da shaye-shaye. Ko da abubuwan da suke ƙara ƙarfi da kuzari ne, ba ruwanka da su. Ka yi iya aikin da za ka yi, an ka gaji ka ce sa na gaji. Ta ce dismiss. To ka gaji. Kakka ce to ni ana sa ni kullum tsaya a bayan malam. Kun ga kuma yanzu ni kuma gashi na gajiya zan yi ne kai ƙaran daure ko kuma nemi wata 'yar shuɗiye shuɗiye in afa. Ba ruwanka da wannan. Ka yi iya aikin da za ka iya, in ka gaji ka huta. Ba aikinmu ba na ƙarewa ba ne ko gobe ko jibi. An ce ka tsaya a nan kaga cewa kai mai jiri ne, sai ka ce minti 5 sa. A ce okay, after 5 minutes ka nuna mun. Shikenan kawai ba za a gane lokacin da za a canza wani ba, kawai sai a ganka kai ka zauna. Haka ake dabara a aiki, ba gajiya, ba sarewa, ba kuma abin nan. Ko dutin ya maka yawa, ba laifi ba ne ka zo ka ce sa dutin da aka sa ni ya mun yawa saboda ina kasuwanci, ina zuwa makaranta, kuma ina da tsohuwata da nake kuma ce ai kula da babaka aikin hizba ne, mun yi posting ɗinka ka kula da babaka. Ko za a posting ɗin kullum ka kawo rahoto, kai aikin ka je ka kula mana da babaka, shine ai posting ɗin da muka yi ma. To da haka akwai wanda za a yi posting ɗinsa ma gidansu kawai a ce kai gidanku mun fahimci ba ruwa. To da haka kai yanzu aikin ka na hizba a gidanka shine kullum ka ci karandunan nan da ruwa. Yes, ka kawo report. Saboda in ka bi iyayenka mu ka mana aikin hizba a gidan. Babaka za ta ce kai yan hizba Allah ya muku albarka, ni kan ɗana tun da ya shiga hizban nan wallahi ya zama mutumin kirki. Kai ni ma sai makociyarta ta ce kai ni ma ko sa ɗana a hizban nan ne. Dama yana yaƙi zuwa makaranta, da ka shiga hizba sai aka ka tsaya ka samu istiqama. To kaga wannan sai ya zama mutane suna son hizba, suna ƙaunarta. Wataran za a zo da gwamnan da kansa ba sai mun nema zai zo ya ce kai hizba ku kawo fayil ɗinku. Wani fili kuke so a gina muku hedikwata? Ga motoci an ba ku, ku je ku yi ta aikin Allah. Ko an muku rijista ma daga yau kun zama masu aiki da uniform ɗin da yake da rijista. Shikenan. Gamsuwa ce. Saboda abin da kuka gani, gwamnoni da yawa da ba sa hannu akan hizba ba, tsoro suke ji. Tsoro suke gani, suke hizba kamar wasu 'yan ta'adda ne ma. Wasu kuma suna kamar waɗannan matasan kasu je su jawo mutane, su ɓallo mutane ruwa. Haka mai da ya faru a Sokoto. Ana biki na ko 'ya'yan gwamnati ne ko waye, 'yan hizba suka yi operation suka fasa taron. Me ko su tsaya a gefe su tura kwamanda ya je ya sami gwamnan. Ranka ya daɗe, kai ka kafa dokan nan. Kuma gashi ka fara karyawa, to ina za mu je mu operation? Tunda an ana yi a gidanka, sauran gidaje ai ba za mu iya zuwa mu operation ba, ca za su yi mun baka kana yi. Tunda Allah ya sa kai ka kafa abin nan, don Allah ka rufa mana asiri, in za ku yi abin ku ku ya ɓoye. Sai ya fi jin daɗin haka. Amma tunda akwai masu zuga gwamnati da suka yi operation suka watsa taro, sai wani ya je ce gwamna wannan yaran ba su da mutunci, kawai rushe su. Sai aka ce kawai an dakatar da hizba. Haka aka yi Jigawa, aka ce an dakatar da kwamanda. Shikenan hizba ta watse. To saboda haka sai an yi taka tsantsan. Duk abu mai doka sai ka yi taka tsantsan. Kun ga dai yanzu wasu 'yan sanda ne aka yi postin ɗinsu su yi wa wani mawaƙi rakiya. Suka yi harbin iska a bindiga saboda ya karya doka, duk yanzu an kore su daga sabis. In dai kana da uniform sai ka yi taka tsantsan. Akwai dokar da ta baka sa damar sa uniform ɗin nan, akwai iya limit ɗinka, ka san limitation ɗinka a cikin doka. Idan kai wajen doka ka zama baka da ɗa'a, rashin ɗa'a, to sai ya jawo ka rushe aikin. Ko a Gombe nan kun san wahala da muka sha kafin hizba nan ta kafu da barazanar iri-iri da aka fuskanta. Saboda wani ɗan hizba ya ga kwamishina a police a airport, ya aka ɗan samu matsala. Ya ce kai ka san ni waye? Ce ni ka san ni waye? Uniform bai fi uniform ba. Da shi da kwamishina a police. A Gombe aka yi. Aka ce mun gwamnati ta ce duk a kawo lambar 'yan hizba ma ana tunanin ko ma akwai ɗan Boko Haram a ciki. Ina Kano ga suka yi min waya, na taso na zo na samu gwamna. An ce a rushe hizba, a kama duk 'yan hizba.
Sai an yi bincike an ga wayoyinsu, an bugawa wani ɗan sanda waya an ce nan da Juma'a za a fille masa kai, kuma an ce 'yan Hizba ne suka tura. Haka na taso daga Kano na zo, sai da muka yi awa 2 da gwamna, na ce masa 'yan Hizba ba, ina tabbatar maka babu ɗan ta'adda ko ɗaya a cikin Hizba. ‘Ya'yanku ne, jikokinku ne, ‘ya'yanku ne, jikokinku ne, matasan Gombe ne, babu ɗan ta'adda ko ɗaya. Hasa aka tabbatar mun da haka ma na ce ina da tabbas, sai dai in wani ne ya mana shiga burtu, amma ba 'yan Hizba mu ba ne. Wani ne zai sa uniform ɗin mu ya je ya barna, amma ba namu ba ne. Namun ga lambobinsu, ga gidajensu, ga unguwanninsu, ga fom ɗinsu, ga komai. Ba mu da ɗan ta'adda ko ɗaya a Hizba. Haka muka yi ta buga da gwamna har ya fahimta. Haka ya to shikenan. Sannan na koma Kano. Duk ka za ka je kai wani abu, kai kana ga daidai kai fa yanzu fa sunan ka fa ɗan agaji. Ga ma gaskiya, ɗan agaji ne kai kawai. Ba uniform ɗinka ɗaya ba ne da ɗan sanda fa, ko na soja, ko na immigration, ko na civil defense. Shi gwamnati ce ta kafa shi da doka. Kai kuma naka fa yanzu na rijista ne, rijista aka yi mana ƙarƙashin da'awa, kai ma muka raba ka a jiki. Idan kana jin izza da buwaya da isa da fankama, kana kafaɗa da kafaɗa da wani, sai ka je ka jawo mana a ce to rijistar da muka baku ba mun soke ta, da ka yau ka ƙara garin wani da uniform za a kama shi. Shikenan ka jawo mana ɗan aikin da muke yi a masallatai da gyaran sau da wa duk mun daina. To da sai ka yi a hankali ɗan Hizba. Ba zafin kai ba ne Hizba, ba zafin kai ba ne, sanyin kai ne da fahimta, intelligent ne, hikima ce da wayo da azanci aikin Hizba, ba zafin kai ba. Dan Hizba in ka ga mutum ya kuskure, ba daka masa tsawa za ka yi ba, kai ba soja ba ne da aka masa training ya harba bindiga. Kai hikima za ka sa, assalamu alaikum, da Allah ku dan ku za ku dan matsa nan. Kai naka na lallashi ne da hikima, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wato ainihin ko za ku dan matsa haka. Kai naka na lallashi ne, naka na lallashi ne. Saboda haka wannan yana cikin abu mai mahimmanci ta ɓangaren abin da ya kamata ɗan Hizba ya kasance. So abu na uku shine ɗa'a, ɗa'a, discipline da ɗa'a yana cikin aikin ɗan Hizba, biyayya. In dai ka sa uniform to za ga rankin rankin ne, to dole na ƙasa ya bi na ƙasa ya bi na ƙasa ya bi na ƙasa, haka ha kai kan babba. In ka shigo Hizba, abin daga cikin uniform yana koya mutum discipline da ɗa'a. Ba magana a ce yi nan kai nan, ko ban nan kai nan. In ka riga ka shigo aikin uniform ko na agaji ne, to fa ɗa'a ta zama wajibi a kanka. Ba dama a sa ka wani abu sai wanda ba za ka iya ba ka ba da uzuri, amma ba za ka zo an sa ka abu baka yi ba, an hana ka baka hannu ba, to wannan nan take za a kore ka daga Hizba. Wanda da'a ce, da'a ce ga Allah da da'a ga shugabanci da bin tsari. Ka bi tsari, kai biyayya ga tsarin da aka tsara. Inda ɗan Hizba kawai yake da gyara, sai in ya ga wani abu da shi ya saba shari'a sai ya rubuta ko ya je ya gaya shugabanni, ba shi zai gyara da kansa ba. Wannan shine daga cikin abin da yake tabbatar da Hizba bayan wato tsoron Allah, sai ilimi, sai da'a. Su ne abu na uku. Abu na huɗu shine amana. Dole ɗan Hizba ya zama yana da cikakkiyar amana. Amana ɗin nan tana cin siffofi manya wanda kusan gurare 40 a cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana kawo maganar amana. Daga ciki akwai inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Da sauran ayoyi masu magana kan wannan. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Suraka amana ta shiga komai tsakaninka da Allah na abubuwan da ya sa ka kai amana ne. Amana kai sallah, kai alwala, kai wanka, kai azumi, duk amana ce. Ba wanda ya san kana azumi sai Allah, da haka amana ce tsakaninka da Allah. Yin sallah amana ce, don aka riƙe addini da kula da addini amana ce. Amana ne in kana sana'a ko kana aiki, kada ka kuskura kai ha'inci a cikin aikinka.
Wannan yana cikin babbar sifar ɗan hizba, kuma yana cikin sifar da nan da na ake gane mutum ai watsi da shi. Salasun man kunna fi kana munafiqan, arba'u man kunna fi kana munafiqan khalisan, wa man kana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun minan nifaqi hatta yadaha. Wanda ya watsi da siffofi guda huɗu ko yake aikata siffofi guda huɗu, to ya zama munafiki cikakke. Wanda aka same shi da ɗaya daga ciki, to 25% ɗinsa munafiki ne. In an samu biyu 50%, an samu uku 75, in an samu huɗu ya zama 100% munafiki. Annifaqul amali, munafunci irin da yake ɓata aikin mutum, munafunci irin wanda ake ganin sa aikace, wanda kuma shi yake haifar da munafunci na aƙida, ƙin Allah da manzansa, jin haushin Allah da manzansa, ƙin musulunci da son kafirci. Waɗannan hudun su suke haifar da na cikin zuciyar, wanda daga nan mutum kuma sai zama fidarkil asfali minan nar. Iza haddasa kadhaba, kana hizba kakai magana kai ƙarya, a ce ɗan hizba ne ko maƙaryaci. Wannan hanyar, wannan tafiyar tamu ba ta son maƙaryaci, domin ta ƙarya kamar yadda Bahaushe ya mata take da abubuwa guda shida, ya ce ramin ƙarya ƙurarre ne, ya ce mai ƙarya ɗan wuta, ya ce ƙarya zagin Allah, ya ce mai ƙarya ko a ruwa, ya ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, har ma da a tsina uwa mai ƙarya in abu ya kai ƙarshe kenan. To da haka ƙarya ba za ta yiwu a wannan tafiyar tamu ba. Dole mutum ya san akwai ƙarya ya daina, ko ya watsi da ita, ko ya rage ta, ko kai ya bayyana da ita. Shi matsalar idan ka bayyana da ƙarya kafin ka dawo mai gaskiya za ka daɗe, kamar idan ka bayyana mai gaskiya kafin kuma a dawo da kai mai ƙarya za ka daɗe. So da haka abin da mutane suka fara sanin ka da shi, ko ka tuba ba za a ce wa ya faɗa, ci kai ƙyale shi ƙarya yake. Wa ya faɗa, duk labarin da ka baya ko na gaskiya, ai duk mai ƙarya yana yin gaskiya, ko ba duka mai gaskiya ba ne yake ƙarya, amma duk mai ƙarya za ga wata ran yayi gaskiya, amma saboda an riga an yi kwandemin ɗinsa da cewa maƙaryaci ne, to sai ga ko yayi gaskiya ma sai a ce sai an bincika, to da ba a yarda da shi ba. So da haka kakka yarda da wannan sifa ta ƙarya ta bayyana a gare ka. Iza haddasa kaza wa iza wa'ada akhlafa, kakka dinga alƙawari kana sabawa. Saba alƙawari sifa ce ta munafunci, kuma nan da nan za a gane ka idan kana saba alƙawari. Nan da nan za a gane mutum mai saba alƙawari ne. Ta ƙaƙa za a gane kana saba alƙawari. Alƙawari akwai na magana, akwai na aiki. Alƙawari na aiki, inda kake sana'a, dama na ce sharaɗin zama ɗan hizba ka zama kana wata sana'a. To sana'an nan taka da kake yi duk da taka ce, amma kasancewa ka ɗan hizba kana wakiltar mu ne a gurin sana'ar. To da mutane za su ga yamma ta yi kasa uniform, ko juma'a ta yi kasa uniform, so ne ce a wannan barin kai ma ɗinki, ɗan hizba ne. Ya kawo maka ɗinki kace zo ya karɓa jibi, sai wani ya zo da express, sai ka aje nasa kai express, ka zo jibin ya ga wandonsa a yanyanke, rigarsa a yanke, ce yaya ɗan hizba ya kai haka, kama alƙawarin zo yau, la ya haƙuri da Allah sai gobe. Ya yi haƙuri dai, wataƙila ya baka uzuri ko ka ɗan yi masa ƙarya cewa wallahi madan ce ba ta da lafiya, an kana da aure ko kiranka aka gida ko mitin aka tafi, duk dai gobe ma ya ga haka, ta ce wannan ɗan hizban in zai mana uzuri sai ce wannan ɗan hizban lalatacce ne a cikin mutanen arziki. In kuma zai mana uzuri sai ce kai ina ga duk yan hizban nan fa haka suke, duk banzaye ne marasa kaza, ka ja mana a cikin akwai waliyai, ka jawo zagi. Iza wa'ada akhlafa wa iza atumina khana, idan an baka amana mutane za ga suna saurin amincewa da ɗan hizba fiye da ɗan kowane ɗan agaji a Najeriya. Kun san dalili? Saboda hizba ta tsiro ne a cikin maganar shari'a. Sauran ku 'yan agaji duka za ka ga a ƙarƙashin ƙungiyoyinmu suka fito na addini. Amma ita hizba ba a ji labarin shigowar ta Najeriya ba sai da shari'a ta tsiro. Sai aka cewa ashe shari'a ba za ta aikatu ba sai da 'yan hizba. Kuma Shehu Usmanu Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi na Gwandu ya rubuta Diya'ul Ihtisab ala Sunnati was Sawab. An taɓa yin hizba shekara 200 da 'yan kai da suka wuce, lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo da ɗan uwansa Muhammad Bello da almajiransu Alkamu da makamantansu sun kafa hizba. Ga ma littafi da Shehu Abdullahi na Gwandu ya rubuta akan hizba. Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin Ya kawo magana hizba, ya yi fasali akan amru bil ma'ruf nahyi anil munkar da sharuɗan hizba. Malam Mawardi yayi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi hizba. Ga littattafai nan barjak akan hizba, project project da yake a ƙasar Saudiya a cikin wasu kulliyat ɗin kamar Riya abin nan Ummul Qura, a cikin usulul da'awa ana koyar da aikin hizba, wanda yana cikin abin da na yi ta buri mu kafa Hizba Training School a Najeriya. Kuma har yanzu ina da wannan hope din a cikin jihohin nan namu, musamman Kano da makamantansu, za a kafa Hizba Training School wanda ba 'yan Hizba Kano ba, duk 'yan Hizban Najeriya za su dinga zuwa suna yin course ko certificate ko diploma ko NCE ko digiri ko masa ko PhD akan aikin Hizba. Ku ce mana addu'a, muna da wannan burin. Yanzu ma yana cikin burin, yanzu ma yana cin abin da na rubuta haka yanzu haka nake son in gabatarwa sabuwar gwamnati da ta zo, saboda sun bani chairman na religious affairs na transition committee. So a cikin shawarar da na yi akwai maganan kafa Hisba Training School. Da dama so biyu wancan gwamnan yana sa ta a budget, Allah kuma ba a samu daman yi ba. Amma an yi, an saka kuɗi lokacin miliyan 400 akan za a kafa Hisba Training School. Na ce duk wani uniform in dai ana son ya ɗore, ana son a yi shi da tsafta, a yi shi da ilimi, a yi shi da tsari, to dole sai an masa makaranta. Ba za kawai a dinga shiga da ka ana fita da ka ba. Ya zama kowane ɗan Hizba zai zo, ya zo ya rijista, ya shiga makaranta, ga mai dogon zango, ga mai gajeren zango. In certificate za ka yi zuwa wata kaza, in diploma za ka yi dama ka san shekara nawa ake, NCE za ka yi akan Hizba. To kaga wanda ya Hizba da karatu ya fahimci Hizba sosai. To irin su so ake naɗawa shugabannin Hizba waɗanda sun san abin a ilmance kuma suna da training na jiki. Sai mana addu'a Allah ya sa su karɓa in mun kawo tsarin, kuma Allah ya ba su ikon aiwatarwa, domin zai amfani hizbobin nan duka na jihohi 12. Zai don kowace gwamnati za ta dinga tura ko 'yan hizba su dinga zuwa suna yin karatu, suna fitowa da ilimi, ana yaye su yadda ake yaye police, ake yaye custom da immigration da sauran masu uniform. Za a ce su ma 'yan hizba suna da training school da za ka je ka yi karatu, ka fito da mukami da kuma inda aka yi posting ɗinka. Da haka muna fatan haka insha Allah. To wannan da'a ɗin kenan. So da haka sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza atumina khana. In an amince masa ya ci amana. To wannan ba ma musulmin ƙwarai ma ba zai haka ba, balle wanda a cikin musuluncin ma yana cikin masu umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ta kaka zaka samu kanka kana dan hizba, kana magana kai ƙarya, kana alkawari ka saba, kana ara baka amana ka ci amana, sannan kana yaudara. Za khasama fajara, ga ka da rigima. Da ka shigo hizba to dole ka sifatu da sifa haƙuri. Wasbir fasbir, kai ta jan waɗannan ayoyin suna nan guda 19. Wasbir sabaran jamila, wasbir ala ma yaqul, wasbir fa innaka bi ayuna, wasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli. Ayoyin haƙuri su ne tushen tafiya a cikin wannan. So ba za ka zama mai faɗa ba. Dan hizba ce shi yake kai mari. Shi wannan dan hizba yana da fushi, da an kai ba sai kai duka da kafa ko ya kai mari, to za ka kwamsa mana. Haƙuri za ka yi. In ka sa uniform ɗin hizba to fa kai mai haƙuri ne yanzu, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, kai mai cika alƙawari ne, kai mai kula da da'a ne, mai kula da lokaci ne, kai mai gaskiya ne. Wannan yana cikin abin da zai sa wato ɗan hizba ya zamo mai makarimul akhlaq. In ka tattara su gaba ɗaya sai ka ce makarimul akhlaq, wanda wani malami ya tattare su duka da gaskiya da amana da tausayi da son juna da haƙuri da kyauta da duka ya tattara su a cikin kalma uku. Ya ce kafful aza, kakka cuci kowa. Wa hatimalul aza, kai an cuce ka kayi haƙuri. Wa bazalun nada, kuma duk abin da kake da shi ka taimaka wani da shi. Su ne Annabi alaihi salatu wasalam ya yi ta'arifin abubuwa guda huɗu, ya ba su wata fassara wanda ta fito da ma'anarsu a jikinka, da Islam da iman da jihad da hijira. Annabi alaihi salatu wasalam ya musu tafsiri da suka dawo kanka. Ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi bayan na sallah da makamantansu a ɓangaren ɗabi'a, man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, Lisan wa yad. Mafi yawan fi cutar da mutane ko da baki ko da hannu. Annabi alaihi salatu wasallam ce musulmin ƙwarai wanda bai cutar musulmi da hannunsa da bakinsa. Sai ya ce wal muhajir, mai hijira, bayan hijira ta tashi daga wani gari, a'a hijira kanka, man hajara ma nahallahu an, wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana shine mai hijira. Ba tashi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ka ci gaba da abin da kake a can ba, a'a man hajara ma nahallahu an. Sai ce wal mu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Mumini wanda jama'a suka aminta bai taɓa dukiyarsu, bai taɓa rayuwarsu. Ba za ka taɓa rayuwar mutane ka taɓa dukiyarsu kuma kai da'awar imani ba, babu shi. Al-mu'min man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Sai ce wal mujahidu man jahada nafsahu fi zatillah. Mai jihadi wanda iyako kansa ta bi Allah. Ba ka je ka yaƙi wani ba, a'a kai ka fara yaƙin kanka ka bi Allah kafin ka ga wani bai bi ba. Sai ga mutum shi baya bin Allah. Yanzu wani da ƙato bindigarsa a rataye yana kabbara Allahu akbar Allahu akbar, an danƙe shi an ce ya karanta Fatiha ya kasa. An ce to me kake so ayi? Ayi jihadi, ayi me? A kafa musulunci. To ya kai baka kafa akan ka ba. Fatiha baka iya ba kuma kana cewa a zo ayi jihadi. Alwala aka ce ya kasa alwala, tahiyya ya kasa karanta, Fatiha ya kasa karantawa. Amma kuma an rataya masa bindiga an ce je kashe mutane ba sa bin Allah. Wannan shi ake kira wato rashin fahimta addini, qillatul ilmi, qillatul fahmi da su'ul qasdi. Karancin ilimi, ƙarancin fahimta da mummunan manufa. Duk an dunkule su gaba ɗaya an ba su sunan jihadi. Kalimatu haqq yuradu bihal batil. Kalmar gaskiya amma kuma ana nufin biyan buƙata ta duniya da ita. Wanda mafi yawan carar da take yawa a duniya da yawan musu da jayayya da rigima duk fa ba dan Allah ko manzansa ake yi din ba. Ba dan Allah ko manzansa ba ne. Mafi yawan cara da zaka ji da rigingimu duk na kare muradi ne da san duniya, sai a fake a bayan ana kare Allah ko a fake a bayan ana kare manzo Allah, amma haƙiƙani ba Allah da manzo Allah ake karewa ba. San zuciya ne da kuma wasu abubuwa na duniya. Shi yasa dole ɗan hizba ya zama ya ilmantu sosai ta ɓangaren ilimi kuma ya siffatu da waɗannan siffofi da nagarta. Sannan siffa ta ƙarshe da ake son ɗan hizba ya zama yana da ita shine ya zamo mai bi a hankali. Kamar da ma rahmatin min Allah linta lahu arrifqu arrifqu. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mana sha arrifqu inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fi kulli shay. Allah mai tausasawa ne, yana son komai ka yi shi da taushi, ka yi shi da laushi, ka sa hikima, ka sa basira, ka sa ilimi. Da abin da mutum zai yi kada ya dinga ɗaukansa da zafi. Abin nan fa yi za a yi ta yi hatta ya atikal yaqin, har sai mutuwa ta zo ma. To ba a buƙatan yin abu da faɗa ko da fushi ko da rigima ko da makamantan haka. So da haka ba a sanya taushi a cikin abu ba sai ya ƙawata shi, ba a sanya kunci da takura da tsanani a cikin abu ba sai ya lalata shi. Lokacin da Yahudawa suka zo, da yake mugayen mutane ne, komai sai sun lalata shi, har sallama yadda suka lalata ta. Sai su ce salamu alaikum, salamu alaikum. Kun san ma'anan samu? Samu yana nufin halaka da mutuwa da musifa ta faɗa muku. Maimakon assalamu sai su cire lamu ɗin su ce salamu alaikum. To har suka zo gaban Annabi alaihi salatu wasallam suka faɗa haka. Nana Aisha ta ita ce tsinannu ƴaƴan birrai, ƴaƴan aladu, kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam kwantar da hankalinki Aisha, kwantar da hankalinki. Ai na mayan musu da nace alaikum, nace ai na gane, yasa nace alaikum. Biki ji na ce alaikum ba? Ai addu'ar da suka yi mana Allah bai karɓa akan ba, mu da muka mai musu kansu mu Allah zai karɓi tamu, tunda su sharri suka nufa. Ice ai ba sai an tada jijiyar wuya ba. Sun mana mummuna addu'a na ce ta koma kanku. To ina ice tace ya rasu baka ji abin da ce na ji, shi yasa nace alaikum, abin ya koma kanku. To kun ga tausasawa kenan irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahaman Allah ka tausasa musu, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, lam faddu, da sun watse. Ba wanda zai zauna da kai kana da kaushin hali, ba wanda zai zauna da kai kana da musifa, ba wanda zai zauna da kai kana da faɗan yayi yawa. Dole kowa ya haƙura, ko yana son abin ya ban maka abinka. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ard jami'an ma allafta baina walakinna Allah allafa bainahum. Saboda haka yan Hizba, ina muku fatan alheri, ina muku addu'a, ina taya ku murna da kuka samu kanku a cikin wannan Hizba. Don Allah kowa ya iyayensa ya dinga tuna wannan magana da na yi ta ƙarshe, cewa ɗan Hizba wakilinmu ne gaba ɗaya. In kai abin kirki ka jawo mana yabo dukanmu, in kai abin da za a zage mu ka ɗau alhakinmu dukanmu, in kai abin da za a yabe mu kai, in kin yi abin da za a yabe mu yan Hizba gaba ɗaya za a ja mana. Ke misali ke Hizba ce kuma kina da aure, ko mijinki ba kya masa girki, shiga ki Hizba kamata yayi inda kuna faɗa da mijinki kin shiga Hizba kuma a ga kin daina faɗan, sai ce mana kai gaskiya ma zan sa ɗayar a Hizba, dan tunda ɗayar ta shiga wallahi ta fi kirki, ashe Hizban nan gyara mutum take. Amma kin shiga Hizba ko mijinki ya ga cewa kuma abin ya ƙara lalacewa, ce wannan Hizba ba ta da wani amfani, tunda ta shiga Hizban nan yanzu ta daina kula da yara, ta daina kaza, ba ta kaza. Ko kuma a unguwa a ce ke Hizba ce kuma za a yi biki an ganki a gaba kina tiƙar rawa, ja'uzu billahi, mama Hizba ce take tiƙar rawa, mama Hizba, a lalle mu ma mu tiƙa. Amma ta ce ki a fito almanasi kyau ku bayan Allah yanzu za a yi aure da ake neman albarka, kuma yanzu a ce ku a gidanku za a yi wannan, ki je ki faɗakar, ya zama ke kike gyaran aure, ke kike sulhu. Yan Hizba a Kano duk wacce aka ce yan Hizba ce mafi yawa za ku gidanta cike yake da mutane, mutanen unguwa gaba ɗaya gidanta ake zuwa, wacce ta yi yaji a tafi gidan mama Hizba, wacce ta yi kaza a tafi gidan baba Hizba, mama Hizba, baba Hizba. Akwai dattijai da muka ɗauka a Hizba, su kawai aikin su sulhu da maslaha, shekarunsa da kirkinsa. Akwai ɗan Hizban da ya rasu mutanen unguwa suka yi ta kuka har sun fi iyalansa kuka, saboda kirkinsa da maslaha da yake kawo da zaman lafiya da alkhairi da yake kawo Hizba a garin. Irin wannan ake so ka zama, ki zama wakiliyar Hizba, halinki yayi kyau, ɗabi'a ki ta yi kyau, a ganki duk abin arziki da ke ake yi, duk abin tsiya ba a yi da ki. Ƴaƴanki ki kula da tarbiyyarsu, in kina da miji ki kula da shi, in a abin da kike a unguwarku kike, a ga cewa unguwarku ke ke mama Hizba, mama Hizba, duk abin aka kira ki ana faɗa miji da mata kika sa baki za a yi sulhu, duk da kika yi nasiha za a karɓa, saboda ana ganin darajar ki, ana ganin ke dattijuwa arziki ce. To wannan shine muke son ƴan Hizba irin waɗannan. Fatan mu Allah ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, Allah ya mana albarka, ya karɓi ibadar mu, sa wannan aiki da muke yi ya zama alheri a gare mu. Kuma na gaya muku Hizba marhala ce, za ka iya barin Hizba mai uniform, amma kuma ba za ka bar Hizba ba har abada. Barin Hizba mai uniform, wani zuwa ne ya tafi aikin medicine, ya tafi likita, yana na ɗan Hizba ne amma yanzu ya zama likita. Ba dole sai ya sa uniform ba, amma yana jin shi ɗan Hizba ne. Wani ya tafi soja, wani ya tafi ɗan sanda, wani ya tafi immigration. Da ka shiga immigration wannan uniform ɗin kuma an daina sa shi, tunda na agaji ne. ربنا إننا آمنا